أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta mai albarka, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin tagwai, wato 'yan biyu. Amma kafin mu ci gaba, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Shi dai ganin 'yan biyu a mafarki yana da ma'anona da yawa. Daga cikin ma'anonan su ne kamar samun aure nan kusa, wato ainihin kusantar aure ga gwauro da gwauruwa. Wannan yana daga cikin ma'ana na ainihin fassarar mafarkin ganin 'yan biyu. Idan kuma mace ce mai aure, ita kuma ganin 'yan biyu a wurinta yana da ma'anar ainihin, wato ainihin samun arziki, arziki na halal, idan mace mai aure ne. Idan kuma namiji ne sai mafarki ya ga 'yan biyu, kuma 'yan biyun ba su da kama da juna, wato irin wa'inda suke da bambancin kamar nan, to su kuma wannan mafarki nashi yana da ma'anar ainihin yawan nauyi da kuma ɗawainiya da ke kanshi shi mai mafarkin. To idan akwai nauyi da ɗawainiya da kanshi da yawa, to zai yi irin wannan mafarkin. Idan kuma mutum ya yi mafarki sai ya ga 'yan biyu a wahale ko a gajiye, to hakan na nuni da mai mafarkin zai shiga cikin wani baƙin ciki da alhini. Allah ya kiyaye mu. Su kuma ainihin wasan 'yan biyu a mafarki, idan mutum ya mafarki sai ga 'yan biyu suna wasan su, to hakan yana nuni da ainihin samun alkhairai da farin ciki wanda za su sauka a gidan wannan mai mafarki. Idan kuma mutum sai mafarki ya ga 'yan biyu suna kuka a mafarki, to hakan na nuni da ainihin wasu matsaloli da damuwa da ke fuskantar wannan mai mafarkin. Allah ya kiyaye mu. Kuma kamar yadda muka muku bayani a can farko, shi ainihin mafarkin 'yan biyu ga matashi, matashi yana nuni ne da samun aure da wata mata ta kirki insha Allahu. Kaɗan daga cikin fassarorin mafarkin 'yan biyu kenan, ba wai don shi kenan ba. Muna nan dai muna sauraron fassarorin ku a sashen comment, kuma muna shirye da mu ba ku amsa insha Allah ko mu yi muku bidiyon shi. Idan da mai tambaya zai iya tambayar mu ta sashen comment. A wannan fassara ne daga ainihin littafan magabata. Allah shine mafi ɗaukaka da sani. A nan ne muke ce muku assalamu alaikum.